أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. باياك ينقوى، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau cikin yardan Allah da ikonsa muna 10 ga watan Ramadan, hijira na fiyayyen halitta Annabi alaihi salatu wassalam 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyyina afdalus salatu wassalam, a gari na Bauchi, a gwamnati zawiyan Baban Muna, yadda muke gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai alfarma. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mun dace. Barka Annabi. Sannan yan uwa, kar a mance, a yau mun cika 10 ga watan Ramadan. Kun ga mun samu wantan na Ramadan kenan. Sai a yi ta ƙoƙari, ibadan da aka ɗauko, himmar da aka ɗauko ta aka fara yi, kar a yi baya, kar a gaji. Tarawihi da ake ta zuwa, kar a daina zuwa, a ci gaba da zuwa. Sallah da ake yi cikin jam'i, kar a daina, a ci gaba da yi, musamman sallan asuba, sallan isha'i, a daure. Idan mutum ya daure, ya tarbiyyanci ruhinsa a haka har ya daure, abin na masa nauyi, na masa nauyi, ka ci gaba da yi, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala zaka ga ko bayan Ramadana, insha Allah zaka ga tashin sallan asuba ba zai maka wahala ba, saboda already ka riga ka saba tun a cikin Ramadana. Haka yawan karatun Qur'ani da ake ta yi da yawan addu'o'i, shi ma kar a yi rauni. Kun san so da yawa dama goman farkon nan za a ji ana ɗan nishaɗi, ko ana cewa goma na marmari, goma na me yake cewa na wuya, goma na ɗokin sallah. To yanzu za a shiga goma na wuyan, to kar a ji wahala, a daure. Tarawih da ake ta zuwa, a yi ta zuwa. Tashi sallan asuba da ake yi, a yi ta tashi sallan asuba. Addu'o'i da ake yi, yawan karatun Alkur'ani, yawan istighfarin nan, yawan salatin annabin nan, a daure. Ita zuciya haka take, yadda ka ga wan nafsu kadifli in tuhmilhu shabba ala hubbir rada'i wa in tafṭinhu yanfatim. Yanda kaga yaro idan ana so a yaye shi, ba yana kuka ba? In ana so a yaye shi, ana so zaga yaro yana ta kuka. To ita zuciya haka take. Amma in ka saba mata da yayin kuma, sai kaga daga baya ko ka zo ka ba yaro nono, sai kaga baya so. To haka zuciya take. Ko daga baya ka zo ka saba, in ka saba, ka saba, ka daure tun tana ki, tana ki har ta saba, shikenan sai kaga ibadan nan baya maka wahala. Sai kaga sallah in za a yi, daga ya shige kama ka ji kaman ka rasa wani abu a rayuwanka. To ka daure, ka rawwaza ta kenan. Wannan shi ake kira at-tarwid, tarwidun nafsi. A rawwada ta, a yi mata training, kaman doki ne. Yau da gobe in kana masa training din rawa, har sai kaga ya iya. Yana jin kiɗa sai kaga ya kama rawa. To ita ma zuciya haka ake rawwaza ta da bin Allah, tun ba ta iyawa har ta iya. Daga ta ji an kira sallah ko an yi wani abu na Allah kuma, sai kaga ta kama bin Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana zuciyarmu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu fara da amsa tambayoyi kamar yadda muka saba. Malam Bayaki, bismillah.
Na'am, wannan ya ce asan. Na'am, sannan da Allah yan uwa ana da sanarwa cewa a yi ƙoƙari a riƙa sa waya a silent saboda yana dan shiga karatu. A yi ƙoƙari a riƙa saboda tana ringin ana shiga karatu.
Na'am.
Na'am, sai wannan ya ce assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa Malam Zaki lafiya da nisan kwana bijahi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace suna, ya ce tambaya na ina tambaya ne da ni. Yace akarmakallahu, ni ne ina bin liman sallah.
Na'am.
Sai yana karatu, sai ni kuma ina salatin annabi a zuciyana saboda ina gudun yawan tunani. Shin akwai laifi a yin hakan?
Yana karatu, kai sai kana salatin annabi.
Eh, shi liman na sallah, shi kuma yana salati.
An samu saɓani tsakanin malaman fiqh cewa wasu suna ganin fuqaha idan liman yana karatu Kai ma ba laifi zaka yi yin karatu a zuciyanka. Wasu malamai kuma suna ganin cewa zaka iya yin shiru kana bin liman, wasu kuma suna ganin a'a, Fatiha zaka yi, in kai Fatiha sai kai shiru. Amma batun yin salati lokacin da liman yake karatu ba wajen yin salati ba ne, akwai gaban yin salati a cikin sallah. Gaban yin salati a cikin sallah shine lokacin tahiya. Idan mutum yayi tahiya sai yi salati. Da haka idan kana son yin salatin ne, ka jira gurin da aka ce mutum yayi salati a gurin, sai yi salati a gurin. Eh, amma dai babu, ko in ce ba zan ce babu ba, a sani na banga a ƙaramin ilimi na yanda wani malami ya ce misali liman yana karatu kai kuma kana salati a zuciyarka ba, tare da kyan salati da alkhairin da yake cikin salati din, to amma dai ba a yin sa a wannan gaban sai a lokacin tahiya. Yawa, to sai a jira lokacin tahiya sai a yi insha Allah.
Na'am. Sai wannan ya ce alaran ma Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana da soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce menene hukuncin mutum idan sun yi faɗa aka fasa mai baki jini ya zuba a cikin azumi kenan, sannan meye mai azumi ake so ya yawaita yi a Ramadan?
Aka fasa mai baki jini ya zuba, to jini ya zuba ban gane ba, misali ya jini ya zuba a ƙasa, azumin sa yana nan mana, ba abin da ya samu azumin sa, ba abin da ya samu azumin sa. Ko kuma yana nufin an fasa masa baki ya haɗiye jinin. Idan misali jinin ya ko to bai ce ya haɗiye ba, cewa ya zuba, To azumin ka yana nan in zuba ne.
Ya zuba kawai.
In kuma ka haɗiye da gangan, azumin ka ya karye. Eh, azumin ka ya karye. Wannan shine sai ka yi a abin nan qada'i, ko kuma ma a ce kafara inda gangan kai. Amma kawai dan jini ya zuba a bakinka an fasa maka baki, sannan kuma ma me ya jawo faɗa da azumi? Da azumi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zage ka ko ya dake ka da azumi, me zaka ce? Inni sa'imun. Manzo Allah ya ce ka ce ina azumi. In ya mare ka, ka ce masa inni sa'imun. In ya zage ka, ka ce inni sa'imun. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yawa daga cikin mutanen mu ba su gane ba. Za na a kashe? Yana ɗaya daga cikin abubuwa da yawa waɗanda mutanenmu ba su gane ba a lokacin azumi. Duk yanda kuke da saɓani da mutum, da yanda kuke ganin ra'ayinku ya bambanta, ko musamman ina kiran ga 'yan uwana, nasiha zuwa ga 'yan uwana 'yan ɗariƙa, kar ya zamana malami dan ka saba da shi da azumi kar ku dinga zagi. Su wani sun yi zagi kar ku yi. Kiyaye azuminka, alfarman azuminka yana da matuƙar muhimmanci, kar ka yi zagi, ka daure, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Da haka duk wani masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna kira su daure da Allah in sun ga irin waɗannan abubuwa yana faruwa, ita kama zuciya a daure ƙwarai da gaske, saboda faɗin manzo Allah ya ce idan mutum ya zage ka inni sa'imun. To gashi mun samu na bayan mu ya fara karya doka. To Allah ya dafa. Da haka azumin ka yana nan. Tambayarsa ta ƙarshe, maganarsa ta ƙarshe.
Menene ya kamata mai azumi yayi a watan Ramadan?
Abin da ya kamata mai azumi yayi karatun Qur'ani, yawan zikiri, yawan istighfari, yawan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawan sadaka, kai ta sadaka, haƙuri da iyaye, haƙuri da kai, haƙuri da wanda duk kake zaune da su, da yan uwanka da abokanka da koma waye, kai ta haƙuri. Dukkan wani aikin alkhairi ana son ka yawaita shi a azumi, aikin sharri kuma ana son ka guje shi. Na'am.
Wani ya ce assalam, gaisuwa ta zuwa ga malam zakin faida tare da ta'aziyya na rashin mama, Allah ya jaddada rahama a gare ta bijahin Nabi sallallahu
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ce tambaya ta ita ce, mutum zai iya yin salatu tasbihi hadiya ga iyayensa ko da suna raye? Allah ya ƙara maulana lafiya bijahi shugaba.
Sosai, me zai yana kai tasbihi? In kai salatu tasbihi sai ka ce kana roƙon wannan addu'an da kai ko sallan nan salatu tasbihi da kai, Allah tabaraka wa ta'ala ya kai musu ladan, Allah ya ba su ladan. Ai ba wannan ba ba ne, kuɗi ne a bankin ka sai ka ɗauka ka ce kai kyauta da shi. Akwai mai ce a to lada ne a cikin asusun ka Allah ya rubuta maka, sai ka ɗauka sai ka ce ka ba wa iyayenka, sai a ce a zaka ga wannan shine dalilin bayan Allah shugabannin mu sufaye zaka ji suna cewa a wato da sallah na, ladan sallah na, da azumi na, da zakka na, da hajji na, da komai, da sadaka na, da bin iyaye na, ladan ka cokam na ɗauka na ba Annabi.
Sallallahu
Mu ma ka cokan mun ɗauka mun ba Annabi, saboda ina da yaƙini ba lallai na yi su cikakku ba, amma in sun je gurin manzo Allah kuma shi kuma in zai saka abin da cikakke ne. Shi Annabi sai ya ban cikakke, ko da ni na bashi na ƙasashe, to shi kuma sai ya ban cikakke. To shine zaka ga malaman mu sufaye suna cewa Allah da sallan mu da azumin mu da zakkan mu da hajjin mu, ladan ka cokam Ba wai dan annabi yana buƙata ba, dan kai kake buƙatar na annabi. Saboda kuma kana da yaƙinin naka bai cika ba, sai ka ce Allah ladan gaba ɗaya hadiyatan ila rasulillah. Na yi hadiya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka hadiya shi kuma annabi ai baya ba da abu ba, baka bashi abu ba tukuici. To tukuicin da zai baka shi kuma garanti Allah ya karɓa. Amma naka kai kuma baka da garantin Allah ya karɓa. To haka ne.
Alhamdulillah.
Zaka iya ba iyayenka. A nan jiya Baba Dazim ya yi magana akan salatu tasbih, wancan shekarar mun yi bayanin ta. Yan uwa, yana da kyau a yi sallar nan sosai. Salatu tasbih yana da kyau a koye ta, a sanya ake yin ta, ba ta da wahala saboda falalan da yake cikin ta. Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa mahaifinsa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo Allah ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ya Abbasu, ya Abbasu, ya amma, ya baffana. Ku ji kalmar da Annabi ya amfani da shi. Ala uudika, yanzu bazan baka ba. Ala amnahuka, bazan danka maka ba. Ala ahabuka, bazan tila maka ba in baka. Ka ji kalmomin saboda girman abin da Annabi zai bashi. Manzo Allah ya ce kai ala af'alu bika ashara khisalin, bazan maka wasu kyawawan ɗabi'u guda 10 ba. Iza anta fa'alta zalika, idan ka aikata abin da na baka ɗin nan, gafarallahu laka zambaka, Allah zai yafe maka duk laifinka, awwalahu, laifin na farko, wa akhirahu, da na ƙarshe, qadimahu, tsohonsa, wa hadisahu, da sabansa, khada'uhu, wanda kai bisa kuskure, wa amdahu, da wanda kai shi da gangan, saghirahu, ƙarami ne, wa kabirahu, ko babba ne, sirrahu, a ɓoye kai laifin, wa alaniyatahu, ko kuma a bayyana ma kai, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yafe maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi kaifiyan salatu tasbih. To yanda ake yin salatu tasbih, sallah ce ake yin ta raka'a huɗu. Ana yin ta raka'a huɗu. A kowace raka'a ana yin tasbihi 75. A kowace raka'a ana yin tasbihi 75. Idan ka da zaka ga ya baka adadin tasbihi 300. Yanda ake yin tasbihi 75 ɗin nan, ka zo ka ce Allahu akbar, sai ka karanta Fatiha, ka karanta sura, sai ka ce, sai ka tsaya subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, har sai ka yi kafa 15. Bayan ka yi sura kenan, ka karanta Fatiha, ka yi sura, sai ka karanta subhanallahi alhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 15, sai ka yi ruku'u. Idan ka yi ruku'u sai ka ƙara yin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10. Sannan ka ɗago daga ruku'u sai ka ƙara yin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10. Sai ka tafi sujada. A sujada sai ka yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10. In ka ɗago daga sujada ka ƙara yi, ka ƙara komawa sujada ka yi, ka ɗago daga sujada kana zaune shi ma sai ka yi 10. To zaka ga kaga kayi raka'a ɗaya kenan. Idan ka irga adadin goma goma ga 15 na farko ɗin nan, ga waɗannan goma goma goma, za ga ya baka 75. To kayi raka'a ɗaya, sai ka tashi kayi raka'a ta biyu. In kai raka'a ta biyu ita ma yanda kai wannan bayan Fatiha da sura, sai ka yi tasbihin nan kafa 15, ka tafi ruku'u 15, ka taso 15, tafi sujada, ka tafi ruku'u 10, ka taso 10, ka tafi sujada 10, ka taso 10, ka tafi sujada, ka taso haka goma goma. In ka yi raka'a biyu sai ka zauna. Wasu malamai suka ce a wajen tahiya tasbihin ake so ka ƙara yi, suka ce ka yi tasbihi. In kuma ka yi tahiya shikenan. Wasu ma sun ce za ka iya yin sallama, amma dai an yi a tunda annabi bai faɗa cikin hadisi ba, hudun kawai ake yi, sai ka tafi a huɗu. Da haka in ka zauna zaman tahiya sai ka tashi, sai ka ƙara kawo raka'a biyun nan su ma haka da wannan tsarin da aka yi da wannan kaifiya din, kowace raka'a tasbihi 75. To idan ka yi kuma shikenan sai ka yi sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sayyidina al-Abbas ya ce masa inistadata an tusalliha fi kulli yawmin marra faf'al, in zaka iya kowace rana ka yi ta so ɗaya ka yi. Wa in lam taf'al, manzo Allah ya ce idan baka aikata ta kowace rana so ɗaya ba, fa fi kulli juma'atin marra, a kowace juma'a ka yi ɗaya kaman yau kenan. Fa in lam taf'al, idan ba za ka iya aikata ta kowane juma'a ba, fa fi kulli shahrin marra, a duk wata ka yi so ɗaya. Fa in lam taf'al fa fi kulli sanatin marra, idan ba za ka iya aikata ta duk wata ba, a kowace shekara, duk Ramadana kenan misali, ka tabbatar ka yi ɗaya. Sannan shi ma in baka yi ba, fa fi umrika marra, a rayuwanka dai ka tabbatar ka yi so ɗaya, saboda garaɓasar da yake ciki, laifuffukanka da wanda ka yi da wanda baka yi ba, da wanda yake kai a ɓoye da wanda kai a fili, ƙarami ne ko babba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duka Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka. Kuma irin wannan ne salatu tasbih din an yi, saboda tunda kaga an ce an yafe laifi, to muhallin karɓan addu'a kenan. Kayi sallan da an goge laifi, sai me?
Sai addu'a, saboda dama daga cikin abubuwan da suke hana karɓan addu'a yawan zunubai. Zunuban mutum sukan zamanto masa hajibi ne da karɓan addu'a, sai zamana ba karɓan addu'a saboda zunubi. To manzo Allah ya ce in kai an yafe, to an yafe, ka dawo fes kamar ran da aka haife ka. Sai me? Sai addu'a. Kana turawa sai ta shiga insha Allah. To Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Na'am. An ce sallama ɗaya ya fi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ga hadisi mun faɗa ya ce sallama ɗaya, amma wasu malamai sun ce sallama biyu ba laifi, kuma sun fi ba da shawarar ma a yi da daddare. Kamar yau kaga Juma'a ne, za a iya yi da daddare, misali bayan kayi a tarawihi, misali kayi shafa'i, to misali kar ka yi wutiri, sai ka yi wannan sallan daga baya sai ka yi wutirin kuma insha Allah.
Na kawo tasbihin ka na sallah ne, tasbihin ka na sallah in ka yi sujjada.
Ai to ai tasbihin ai ita ce, ba tasbihi kake yi a cikin sujudi ba? To ai gashi shikenan, wannan ya isar maka. Eh, ya isar maka. Eh, insha Allah.
Na'am. Sai tambaya ta ƙarshe, ya ce mutum
Wannan yayi tambaya mai kyau fa, kun gane me ya faɗa ba? Idan mutum yayi ruku'u sai yayi tasbihin cikin sallah ne sannan yayi wannan tasbihin. A'a, wannan ai tasbihi ne shi ma. Yawwa. Yawwa sosai, salatu tasbihi.
Na'am.
Ƙwarai.
Na'am.
Bismillah.
Na'am, sai wannan ya ce mutum ne ya ga wanda ya kashe ɗan uwansa yana yawo a gari, sai ya kashe shi ba tare da ya Ba tare da ya kai shi kotu ta yanke hukunci ba.
Ya kashe shi?
To menene hukuncin shi a gurin Allah? Na gode daga babban masoyinka saboda soyayyarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga Faskari Local Government Katsina. Na gode, Allah ya ƙara lafiya.
Ahabbakallah. Wannan babban kuskure ne mutum ya ga wanda ya kashe dan uwansa. Inda ana barin mutane suna ɗaukan doka a hannunsu, to ai da an zamo rayuwa ta zama fauda. Da rayuwa ta zama fauda. Wannan in misali ka ga dan uwanka wanda ya kashe dan uwanka ka kashe shi. Wani in ya ga wanda ya mai sata shi ma sai ya kama shi, ko ya ce zai je gidansa shi ma ya sata. Ba haka rayuwa ba ta taba zama haka, rayuwa tana tafiya ne bin dibab. A matso sosai, rayuwa tana tafiya ne bin dibab. Ba a san fauda a rayuwa. Kuskure ne mutum dan kaga wanda ya kashe dan uwanka ka ce zaka je ka kashe shi. A'a, abin da ake so inda hali ka kama shi ka ƙara tura shi wa hukuma har sai an yi adalci. A nan ne muke jawo hankalin hukumomin mu, suna ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri, amma akwai wani abu da za su gyara. Yawanci yanzu sai ka ga musamman 'yan sanda, sai ka ga an kama mai laifi, sai a yi masa, a ce masa to ai gashi nan, faɗi laifinka, menene laifinka, meye kaza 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 kaza, wannan mun kama shi. Kamar wanda aka kama su sun yi kisa kwanai, wani yaro da ya kashe mata a Kano da 'ya'yanta ɗin nan, da ma sauran barayi da ake kama. Hakan yana lallai gaskiya ne, yana rage wani abu, yana sa masu laifin su ja baya, amma da abin da ya fi kamata shine nuna hukunci, ba nuna mai laifi ba. Nuna hukunci. Muna da malaman sannunku, muna da shekaru kaɗan, amma mun san lokacin da wayenmu mun san lokacin da ake kama 'yan fashi, an kama su ana harbe su a nan cikin bariki, kuma a nuna NTA, a nuna kaza da sauransu da irin wannan. Wani abun yana shigar da tsoro sosai. Amma yanzu misali wani ma sai kaga an kama shi a ce zuwan ka gidan prison na farko kenan, sai ce a ya je ya fito, ya je ya fito. To kaga irin wannan hukuncin ya kamata a dinga nunawa, a nuna hukuncin. Bayan kun nuna su kuma misali mutum ya yi kisa, wallahi yadda Alkur'ani ya faɗa, an ba ka dawo ba fa akwai matsala. Yadda Alkur'ani ya faɗa ya ce a cikin kisasi ake samun rayuwa, wallahi sai an dawo haka. Mutum ya kashe, in dai ba a yafe ba, masu kisan ba su yafe ba, to wallahi a kashe shi, a nuna. Amma inda kake ganin ana ta abin nan, mutane yanzu a wane ya kashe, wane ya kashe, ba wanda zaka ji an ce gashi nan shi ma an kashe shi. To me hikima haka? Bayan to ka gani ko? To ka gani. Allah ya kyauta, Allah ya gyara, Allah ya tsare mu. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillah karakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allazina ɗauka na sani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka tsaya ayan jiya, alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanallahi wallahu zu fadlin azim. Alladhina qala lahumun nasu, Allah yana magana akan, muna magana akan Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i da ya zo yana razana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Abu Sufyana yayi muku gangami, kafaran Quraishawa sun taru sun yi gangami za su ƙara yakan ku kamar yadda ku suka yaƙe ku a Uhud. Wannan yaƙin shi ake kiran shi da a Badarus Sugura, ƙaramin Badar, saboda an yi niyan yaƙin amma ba a yi ba, saboda Abu Sufyana ya gaya wa manzon Allah ya ce shekara mai zuwa za mu haɗu da ku a Badar. To amma ba a yi yaƙin ba, sai suka ji tsoro suka gudu. To shine Allah yake gaya masu sabon annabi da manzo Allah yake cewa su ne waɗanda suke gaya muku innan nasa qad jama'u lakum, haƙiƙa ga su kafiran Makka, kafiran Makka sun taru sun yi gangami suna son su yaƙe ku, fakhshawhum, ku kiyaye su, ku ji tsoron su. Amma haka fazadahum imana, sai ya ƙara wa sahabban annabi imani da sabati. Wa qalu, kai sabban annabi suka ce ma hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isar mana wa ni'mal wakilu, wanda muka dogara da shi madalla da shi tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce da suka yi haka kuwa suka je wajen yaƙin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga su Abu Sufyan fita yaƙin, su kuma su Abu Sufyan sai suka ji tsoro ba su zo ba. Dan haka sahabbai suka je aka samu ranan ana kasuwa a gurin, suka yi kasuwanci, suka yi saye, suka yi sayarwa, suka dawo da riba mai yawa. Ba a yi yaƙi ba kuma gashi sun dawo da riba da yawa. Sai Allah ya ce to shine fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka juya suka koma gida da ni'ima daga Allah, wa fadlin, ga falala, ga bashi ba yi yaƙi ba, gashi kuma sun samu kuɗi sun yi kasuwanci, sannan lam yamsashum su'un, ba wani mummunan abu da ya shafe su. Wattaba'u ridwanallah, suka nemi yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan wannan abun gaba ɗaya kuma fa sai suka samu yardan Allah. Kun san cewa ridwanun minallahi akbar, yardan Allah ya fi komai girma. Yau za a je a shiga aljanna, duk ɗan aljanna bayan sun shiga aljanna, to babban ƙarshen abin da ɗan adam yake so a aljanna, ɗan aljanna yake so, shine a lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala za a kai matakin wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Ranar fisaku za su yi haske saboda gaba ɗaya za mu ga Allah yanda shi ya ga dama za mu gan shi. To daga lokacin da aka ga Allah nan fa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce yanzu duka gaba ɗaya na ba ku yarda, na yardan da babu fushi a cikin sa har abada. To wannan shine gayatul muradi. Malaman sufa in kaji sun ce gayatul muradi, to wannan shine ganin Allah da yardan Allah yafi aljanna daɗi da abin da yake cikin ta. To su sahabban manzon Allah, dan ka gane girman su, abin da mu sai in mun je aljanna za mu samu, muna neman yardan Allah ko? To su tun a nan duniya Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajarati. Allah ya yarda da sahabban manzon Allah. Kai abin da kake nema gayarsa aljanna, yardan Allah. To su tun a nan duniya Allah ya ba su wannan. Sannan Allah ya ce wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Allah falala, Allah ma'abocin falala ne, falalarsa kuma mai girma ne. Falalan Allah tana da yawa yan uwa. Ayi ta roƙonsa, ayi ta roƙonsa, ayi ta roƙonsa. Duk abubuwan da kaga ana kai kawo yanzu a duniyan nan, san duniya, san wani abu, rashin fahimtar kai ne. Shi ɗan adam abu biyu ne yayi mutum. Abu na farko shine wannan gangan jikin da kuke gani. Wannan gangan jikin akwai abin da yake gamsar da shi, shine abin da zaka ci ka sha ka ƙoshi. In babu abinci sai ka rami, in babu ruwa sai ka rami. Sai sa ko azumi ma in ya gara ka sai ka ga jikin yayi laushi, saboda da ci da sha yake rayuwa. Amma abu na biyu kuma wanda yayi dan adam shine ar-ruhu, ruhi. To wannan ruhin da yawa a nan ne aka zubar da mafi yawan mutane, saboda sun kasa ba ruhi abincinsu. Shi kuma ruhi ba abin da yake gina shi sai soyayyar Allah da manzo Allah. Ya zama da mutum yana bin yardan Allah, to zaka samu. Sai sa Allah yake faɗa qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Harkar ruhi daga Allah ne.
To wannan ruhin da kake gani, in mutum zai samu ishba'insa, ba abin da zai gamsar da shi sai me? Sai Allah. Sai yasa za ku ga yanzu a halin ƙasan Turawa, ba ku lura cewa kun ga yanzu tun da suna batun Kiristanci, addinin Kiristanci, yanzu zaka ga babu batun Kiristancin ma, sai dai atheism, sun zamanto atheist, ‘yan ba Allah, ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da Allah ba, ballantana ma zo kan musulunci, abin kullum baya baya yake. Sannan kuma zaka ga me ya jawo kake ganin a yawancin ƙasashen su da abin da ya fara shigo mana nan, Allah ya tsare mu, kaga namiji yana bin namiji wai zai biya bukatansa. Saboda da ya bi yana ɗauka idan ya sadu da mace shi kenan shi ya samu jin daɗi, sai ya samu jin daɗin na ɗan mintuna, sai ga kuma ba shi ne ruhinsa yake buƙata ba, sai ce to bari ya bi namiji ɗan uwansa, a'udhu billahi, ko mace ta bi mace, a'udhu billahi yarhamukumullah. Saboda me? Wai duk ana neman ayi ishba'in ruhi, a gamsar da ruhi. Ruhi yana neman abinci, har yanzu an kasa bashi. Wani ma zaka ga ga kuɗin gashi ya samu, matan ya samu, ƴaƴan ya samu, ga kuɗin ya samu, amma sai ga ya je ya hau kan gada ya faɗo ya kashe kansa, ko ya je gaban jirgin ƙasa, jirgin ƙasa yana tafiya kawai ya tsaya ya markaɗe shi. Me yake nema? Ai jiki ya samu abin da yake so, abincin ruhi yake nema. Ruhi yana neman abincinsa. To daga ruhi bai samu abinci ba, rayuwa sai ta rikirkice. Shi ne ga mutum yana kashe kansa, ana suicide. To haƙiƙanin ruhi, sai kuma kaga wani gashi bai da ko sisi, bai da kuɗin, bai da abincin, amma in yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, wannan sai kaga shi kuma ka gan shi a kwanciyar hankali, yana tafiya hankalinsa a kwance, bai da ko sisi, hankalinsa a kwance, saboda ruhi ya samu abinci. Wa anta bir ruhi la bil jismi insan. Da ruhi kake mutum, ba da jiki ka zama mutum ba. Jiki kan wannan bai da wani bamban, bai da wani abu. Ruhinka shine cikan abin nan ɗinka. To yan uwa, ayi ta ba ruhi abinci, ayi ta ba ruhi abinci, ayi ta ba ruhi abinci. Az-zikru khairu anisin tastarihu bihi wa huwa alladhi bi ku'usil hubbi yusqika. Az-zikru, kaga zikiri, khairu anisin, shine babban abokin zaman da zai ɗebe maka kewa. Wa huwa allazi bi ku'usil hubbi yusqika, shine zai shayar da kai gidauniya na soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama na ka ba ruhinka abincinsa. Kuma in kana musu ka gwada, in kana cikin wani damuwa, wallahi bani da kuɗi ni, na rasa, yanzu yanzu sallah zan yi, wannan damuwan da yake damun ka ba shine ba rashin kuɗin ba ne talauci, damuwan ne talauci. Kun gane? Dan mutane sukan ɗauka talauci shine rashin kuɗi, ba shi ba ne. Damuwan da kake ciki cewa ban da shi kaza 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 ka, wannan shine talauci. Nawa ne wanda ba su da shi din kuma hankalin su a kwance? Haka ne ko? Sannan kuma nawa ne masu kuɗin kuma suna nan? Da akwai wani mai kuɗi kila ya tsassace take ciwo, inda zaka iya bashi lafiya, zai iya baka abin da ya mallaka na duniya gaba ɗaya. Dan ka gane ba kuɗi ba ne kwanciyar hankali. Kawai shi wani sila ne, in Allah ya ga dama ya kwantar maka da hankali da shi, in Allah ya ga dama kada ya kwantar maka da hankali. Da yawa zaka samu daga cikin masu kuɗi yanzu ana faɗa irin su Dangote ma, wasunsu ba sa iya bacci sai sun sha maganin bacci. Sai sun sha maganin bacci. Kai kuma ga kana yanzu kana kwanciya a bakin titi, ga karan mashin, ga karan mota, ga ƙura, kana kwanciya akan ka ga wannan shine salamatul qalbi kenan. Da yawa suna barin wannan abin da Allah ya baka, kar kai wasa da shi. To ballantana a ce ka hada da zikiri, kullum kana zikiri, kana zikiri, kana karanta alqur'ani, kana karanta alqur'ani. Sai sa manzo Allah kullun cikin addu'o'insa yana faɗa, Allahumma ij'alil qur'ana al'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina. Haka manzo Allah yake faɗa, Allah ka sa alqur'ani ya zamanto shine dausayin zuciyarmu. In ana karanta alqur'ani sai ka ji ka nutsu, ka nutsu, ka nutsu, ka nutsu. Ana zikiri ka ji ka nutsu. Yan ku ta zikiri, ko ka shiga damuwa ɗau carbi kai ta astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illallah. Insha Allah ba za ka yi awa ɗaya ba sai ka ji zuciyarka ta daidaita. Za ka ji ta ko baka da kuɗi sai ka daidaita. Da haka ka zamanto Allah tabaraka ta'ala muna roƙonsa in zai ba mu dukiya ya ba mu dukiya a hannunmu ba a zuciyarmu ba. Ya ba mu ita a hannunmu, kuma in ta zo hannunmu kullun ya zamanto haka. Ya zamanto haka, hannun kawai yana buɗe, mai ɗauka ya ɗauka, mai karɓa ya karɓa. Amma in kai haka dukiyan tana ciki haka da kai, to wasu za su shigo? Ka dunkule. Yawwa, sai ka yi haka wani ya ɗauka, wani sai ya faɗo. To Allah tabaraka ta'ala ya ba mu dukiya a hannunmu ba a zuciyarmu ba. Barka annabi. To Allah ya yi wa sahabban annabi wannan.
Wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Wannan duk daga cikin falalan Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan da suke tarazana ku suna ce muku ai Abu Sufyan sun fito da runduna, inna ma zalikum shaytan, ai wannan ba kawai ba ne, shaytan ne, yukhawwifu awliya'ahu, yana razana waliyansa waɗanda ya jibinci lamarinsu. Fala takhafuhum, Allah ya ce kar ku ji tsoron su, wa khafuni, ni ya kamata ku ji tsoro, in kuntum mu'minina, in har da gaske ku mu'mine ne. Wannan ana maganan cewan tsoro da ake magana tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, tsoron Allah ba irin tsoron kura ko da Musa ba fa, ba kuma irin tsoron ga misali yanzu ga soja ko yana zaune yake ce a gashi na muna tsoron soja, ba haka ba, ba irin wannan tsoron ba. Tsoron Allah ya bambanta da wannan. Wani malamin mu ana ce masa kai ka ji tsoron Allah, sai ce wallahi san sa nake yi. An gane? Sai ce a wallahi ni san sa nake yi. Saboda irin tsoron da ake fassarawa, tsoro da aka dinga jin shi shu'uri a zuciyarka, kana tsoron a ai Allah abun so ne. Sai sa manzo Allah yake faɗa a hadisi cewa man kariha liqa Allahi kari Allahu liqa'ahu, wanda ya ce baya son haɗuwa da Allah, shi ma Allah baya son haɗuwa da shi. Dan haka wanda yake son Allah tabaraka ta'ala, shi ma Allah yana son sa. Wanda yake kin Allah, Allah yana kin sa. Tsoron Allah, ka ji tsoron azabansa, ka ji kunyan saba masa tabaraka ta'ala. Yanda ya umarce ka ya ce ka tsaya, ka tsaya a gurin, tsoron Allah kenan. Yanda ya hana ka ya ce kar ka yi nan, ka tsaya a gurin, kar ka yadda a ganka gurin da ya hana ka. Wannan shine tsoron Allah. Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliyahu. Da damuwa. Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu. Shaytan ne yake tsoratar da abokan gabansa. Fala takhafuhu, kar ku ji tsoron su, wa khafuni, Allah tabaraka ta'ala ya ce ku ji tsoro na, amma tsoro ba irin wancan ba, in kuntum mu'minin. An tambayi Sahal bin Abdullahi ya ce ijtama ba'du siddiqina ila Ibrahim al-Khalil, wato wasu daga cikin siddiqai sun zo wajen Ibrahim al-Khalil, Annabi Ibrahim kenan. Faqalu, sai suka ce mal khawfu, me ake nufi da tsoro? Faqala, sai Annabi Ibrahim ya ce la ta'aman hatta tablugal ma'man, kar ka aminta har sai ka isa gurin aminci. Ma'ana yanzu muna duniya ko? To kar mu sakankance, kar mu amince har sai in mun ga mun sadu da Allah lafiya. Wannan shi ake kira da hakikanin tsoro. Sai yasa ma ake cewa laisal khaifu allazi yabki wa yamsahu ainahu, ba mai tsoro ba ne wanda zai yi ta kuka, kana kuka kana share fiskan ka, a'a, balil khaifu allazi yatruku ma yukhafu an yu'azzaba alayhi. Mai tsoro shine wanda yake barin abin da yake tsoron a yi masa azaba a kansa. Wannan shi ake kira mai tsoro. Sai sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta wa bayinsa yake cewa su ji tsoron sa in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai. A wasu ayoyi zaka ji Allah yana faɗa wa iyaya farhabuna, ku kiyaye ni, ni kadai ya kamata ku kiyaya. Sannan ya yabi mu'minai da cewa suna jin tsoron sa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce khafuna rabbahum min fawqihim, mu'minai su ne waɗanda suke jin tsoron ubangijin da yake shine maɗaukaki akan dukkan halittarsa tabaraka wa ta'ala. Sannan a wata aya zaka ji Allah yana faɗa yana cewa wa yuhazzirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa, Allah yana tsoratar da ku kansa. An samu ishara daga arbabul qulubi, malaman sufaye kenan, akan abin da ya shafi tsoro, su ma suna da maganganu wanda ya shafi wannan. Al-ustaz Abu Ali Daqqaq ya ce wata rana dakaltu ala Abi Bakar bin Furak rahimahullah aidan, ya ce wata rana na ziyarci Abubakar bin Furak, zan je in gaishe shi bai da lafiya. Falan ma ra'ani, da Abubakar bin Furak ya ganni, dami'at ainahu, idan sa kawai sai ta kama zubar da hawaye. Fa qultu lahu, sai na ce masa inna Allaha yu'afika wa yashfika, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka lafiya ya yaye maka wannan damuwa. Fa qala li, sai ya ce min atara anni akhafu min al-mauti, wai kane kana ganin ina tsoron mutuwa ne? Yace inna ma akhafu mimma wara al-mauti, abin da nake tsoro abin da yake bayan mutuwa, ba wai mutuwa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisin Abu Zarr al-Ghifari, annabi shi kansa, ku dai duba annabi da girmansa da kadaminsa da buwayarsa, wanda Allah ya amintar da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce masa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Ka gani, tare da wannan amincin, amma manzo Allah yake cewa sahabbansa inni ara ma la tarawna, ina ganin abin da ba ku gani, ku ba a hankali. Wa asma'u ma la tasma'una, ina jin abin da ba ku ji. Addati sama'u, annabi ya ce sama ta yi ƙara irin ka matsa abu in ya takura yayi ƙara. Yace wa huqqalaha anta idda, ya kamata ta yi irin wannan gunjin.
Yace ma fi ha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi. A duk faɗin sammai bakwai ɗin nan babu wani guri da zaka iya sa yatsu huɗu face akwai mala'ika ya ajiye goshinsa a gurin yana yi wa Allah sujada. Manzo Allah ya ce law wallahi na rantsi da Allah, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san me na sani, la dahiktum qalilan, da dariyan ku zai zamanto dan kadan, wala bakaitum kasiran, da za ku yi kuka da yawa, wa ma talazzastum bin nisa'i, da ba wanda zai iya zuwa ma ya ce zai ji daɗi da matansa alal furushati akan shimfiɗa, saboda girman abin da na sani. Manzo Allah ya ce wala kharajtum ila su'udati taj'aluna ila Allah, da gaba ɗayan ku kullum sai dai ku je ku hau kan duwatsu, kan tudu, kan tsauni, kuna ta ambatan Allah, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Yace saboda girman abin da na sani, sallallahu alaihi wa sallam. Har Abu Zar yake cewa wallahi lawadittu anni law kuntu shajara, na so a ce irin wannan musiba ina ma a ce in zamanto wani bishiya. Haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Da aka yi wa Allah ya ba mu tsoron sa, Allah ya ba mu tsoron sa, a kiyaye wa Allah, kar a yi wasa da Allah, Allah ba abun wasa ba ne. Wa yuhazzirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa, a kiyaye Allah. Ai Allah ba abun wasa ba ne. Na'am.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله أن لا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. يا رسول الله كيا ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر, kaga waɗanda suke sauri suke yin kombai wajen shiga cikin kafirci, wala yahzunka, wannan abin kar ya bata maka rai. Innahum, ka sani lallai su waɗannan wanda suke shiga kafircin, lan yadurrullaha shay'a, yadurrullaha shay'a, bas isa su cutar da Allah da komai ba. Shi Allah tabaraka wata'ala shine wanda in ka bauta masa bai karu ba, in ka saba masa bai cutu ba. In ka bauta wa Allah kanka ka amfanar, in ka saba wa Allah kanka ka cutar. Allah tabaraka wata'ala ba wanda ya isa ya cutar da shi. Lan yadurrullaha shay'a, bas cutar da Allah da komai ba. Yuridullahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah. Allah wannan kafircin da suka yi, Allah ne yake baya son ya zamanto suna da rabo a ranar lahira. Domin me? Walahum azabun azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu tanadin azaba mai radadi. Wannan ayar kamar yadda aka ce ta sauka ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga wasu sun musulunta. Bayan sun musulunta kuma sai suka zo irtaddu, sai suka ƙara yin ridda, suka koma cikin kafirci. Fagtamman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya shiga cikin kunci, ya shiga cikin kunci, sai Allah ya ce masa wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wanda suke yin rige-rige, sauri da kombai wajen shiga kafirci, kasu bata maka rai. In ma sun shiga, innahu lan yadurrullaha shay'a, ba wanda ya isa cutar da Allah da komai. Yuridu Allah alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah, Allah yana son su zamanto ba su da rabo a lahira ne. Walahum azabun azim, a ranar lahira kuma suna da radadi. Wani dalili kuma malamai suka ce Yahudawa ne da ya zama da cewa sun san manzo Allah gaskiya ne, sun karanta a littafin su na At-Taura, sun ga annabi gaskiya ne, amma in sun zo sai su ɓoye sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana nuna musu ku fa kun sani, kun fi kowa sanin ni gaskiya ne, amma kuna ɓoye wannan abin. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake gaya masa wala yadunka alladhina yusari'una fil kufri, kar su bata maka rai dan sun shiga kafirci, innahum lan yadurru Allah shay'a, wannan ba za su cutar da Allah da komai ba. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gurare da yawa zaka ga Allah yana rarrashin annabi. Kun san manzo Allah ya raufur rahim, yana son ya ga an shiga addinin nan, in ya ga an ki, ya kira kafiran nan sun ki. Wani waje sai ka ji Allah ya ce masa fala tazhab nafsuka alaihim hasarat, ya rasulullahi kar kai ta bata rai akan su, kar ka ɓata rai akan su, ka rabu da su. Wani guri kuma Allah zaka ji ya ce fala allaka baqi'un nafsaka ala asarihim in lam yu'minu bi hadha al hadisi asafa, kashe kanka za ka yi ne ya rasulullahi in ba su yi imani ba. Kawai zaka ji Allah yana ce mai wani guri wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Haka ne ko? Kai dai ka yi haƙuri ya rasulullahi, in sun ƙaryata ka ai ba kai kaɗai aka ƙaryata ba, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, wa'bud rabbaka, kai ta bautan Allah hatta ya'tiyaka al-yaqin, innahum lam yadurru Allah shay'a, ba abin da suka isa su cutar da Allah. An samu hadisi riwaya daga Abu Zarr radiyallahu anhu cikin abin da manzo Allah ya rawaito da al-hadisul qudsi. In an ce al-hadisul qudsi shine hadisin da Allah ne yake magana da kansa amma kuma ba Qur'ani ba ne. Shi kamar yanzu al-hadisul qudsi duk da zancen Allah ne, ba aka ce zaka yi sallah yaka ce zaka karanta al-hadisul qudsi ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ku ji hadisin nan da kyau abin da Allah yake cewa.
A shige Malam Yunusa ba surutu dalla. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ibadi, ya bayina, inni haramtu zulma ala nafsi. Aji da kyau. Allah ya ce na haramta zalunci wa kaina. Allahu akbar. Waja'altuhu bainakum muharrama. Allah ya ce kuma na sa zalunci a tsakaninku ya zamanto haramun. Fala tazalamu, kar ku zalunci junanku. Ya ibadi, ya bayina, kullukum dallun, dukkan ku batattu ne, illa man hadaitu, sai wanda na shiryar da shi. Fastahaduni, ku nemi in shiryar da ku, ahadukum, zan shiryar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'iya, dukkan ku mayunwata ne, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi. Fastat'amuni, ku nemi in ciyar da ku, ud'imukum, zan ciyar da ku. Ya ibadi, ya bayina, kullukum arun, dukkan ku tsiraitattu ne, illa man kasautuhu, sai wanda na tufatar da shi. Fastaksuni, ku nemi in tufatar da ku, aksukum, zan tufatar da ku. Ya ibadi, ya bayina, innakum tukhti'una bil-layl, wai ba ku ga cikin dare kullun za ku yi laifi ba, wan nahari, da rana za ku yi laifi. To wa ana ghaffaru zunubi jami'a, ni dai Ubangiji ni nake yafe dukkan laifi. Fastaghfiruni, ku nemi in gafarta muku, aghfir lakum, zan gafarta muku. Ya ibadi, ya bayina, innakum lam tablughu durri, mahall shayi, ku sani duk yanda kuka kai ba ku isa ku cutar da ni ba, fata durruni, ballantana ku cutar da ni. Walan tablughu nafa'i, ba ku isa ku amfanar da ni ba, fatan fa'uni, ballantana ku amfanar da ni. Ya ibadi, ya bayina, law anna awwalakum, da ce mutanen farkonku, wa akhirakum, da mutanen ƙarshenku, wa insakum, da mutanenku, wa jinnakum, da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, su zamanto gaba ɗaya an tattara su a zuciyar mutum ɗaya mafi imani a cikin ku. Ma'ana yanzu gaba ɗayan mu a ɗauke mu a ce zuciyar mu ta zamo irin zuciyar Annabi Muhammad. Ba ita ce zuciya mafi ƙarfin imani ba? Allah ya ce to ta zamanto irin haka. Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shay'an, haka bai ƙara komai a cikin mulki na ba. Allahu akbar. Yace ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum, da a ce farkonku, wa akhirakum, da ƙarshenku, wa insakum, da mutanenku, wa jinnakum, da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin, za su zamanto a tattara su a hada su a zuciyar mutum mafi fajirci guda ɗaya, kaman wa? Kaman Fir'auna ko kaman shedan. Kaman Fir'auna wanda ka san shi shedan da ya duk fajirsan sa, kaga shi bai taba cewa Allah ba ne ko? Sai dai ya ce muku ga wani abu Allah ne ku bi shi, amma shi shege ba ya cewa shi Allah ne. An gane? Amma kaga Fir'auna shi da yake buwayarsa dan iska ta kai, sai ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni dai ban san kuna da wani Allah bayana ba. A wani guri ma sai ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin ku mafi girma. To inda duk halitta da aljanu da mutane da mala'iku za su zamanto zuciyansu irin zuciyan Fir'auna ko zuciyan shedan, Allah ya ce ma na ƙasa zalika min mulki shay'an, haka bai rage mulki na da komai ba, in ji Allah. Ya ibadi, ya bayina, law anna awwalakum, da ce farkonku, akhirakum, da ƙarshenku, wa insakum, da mutanenku, wa jinnakum, da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, za su tsaya akan wani tudu guda ɗaya, fasaluni, su tambaye ni abin da kowa yake so, fa adaitu kullu insanin mas'alata, kowane mutum ɗaya a cikin ku in bashi abin da yake so, ma na ƙasa zalika mimma indi shay'un, wannan bai rage ni da komai ba akan abin da nake da shi. Daga yan wa ita ne ma a gurin Allah. Kar ka tsaya kana bata wa kanka lokaci, na ga wani da kaza, na ga wani da kaza. Allahu akbar. Taskar Allah ta fi ƙarfin haka ne ma a gurin Allah. Wala takun hasidan shakhsan ala ni'amin, salil ila allazi adahu yudika. Kar ka zamanto mai hasada akan ni'imar da kaga Allah ya yi wa wani. Salil ilaha allazi adahu, roki ubangijin da ya bashi, baya bacci, yudika, kai ma zai baka. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Yace in na ba komai wannan bai rage ni ba, ya ce illa kama yanqusul makhitu iza udkhila al-bahr, ya ce kaman allura ce in ba wa duk halittu abin da suke so, kaman allura ce a ɗauke ta tsumbula ta a cikin kogi haka. Yace ya ibadi, ya bayina, inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum, ayyukan ku ne dai nake kididdige muku, summa uwaffikum, summa ufikum iyaha, sannan kuma in cika muku abin da in mutum ya ga alheri in cika, in alheri yayi in cika masa, in sharri yayi shi ma in bashi abin da yayi. Yace faman wajada khairan falyahmidillah, wanda ya ga alkhairi a cikin mizanin sa ya gode wa Allah, wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu, wanda ya samu sabanin alkhairi kare zargi kowa, ya zargi kansa. Haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wannan hadisi mai dogo mai ma'ana da aka yi uwa mai ta nema a gurin Allah, ai ta nema a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. In kuma a hannun bayin Allah zaka nema, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yana faɗa yana cewa udlubul hawaij inda husanil wujuh. A nemi akwai a nemi bukatu a hannun mu, karka je wajen mutumin da anguwanku ka sani in ka nema wajensa ba wai shi zai maka ba, Allah ne zai maka, shi sababi ne.
To amma dai Annabi ya ce inda hussanil wujuhi, kar ka je kana nema mutumin da ka san an ce shine abkhalun nasi, mafi rowan mutane, ya gaje kuma kana ta tsaya a ƙofar gidansa. To mafi kyau kuma ka tsaya a ƙofar Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka nema a hannunsa, ka nema, ka nema, duk taska tana hannun Allah, zai baka tabaraka wa ta'ala. Na'am.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Na'am.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. إن الذين اشتروا الكفر, kaga waɗanda suka canza kafirci bil imani, suka zaɓi kafirci akan imani. Ishtarawa nan ba ma'anansa ya ba ne ko? Wannan yana babin isti'arat kenan, ka shiga ilimin balaga. Innal ladhina ishtarawul kufra, waɗanda suka zaɓi kafirci bil imani akan imani, lan yadurra Allah shay'a, wannan ba za su cutar da Allah da komai ba. Kaga fassara hadisin da muka ja kenan yanzu ko? Walahum azabun alim, wannan suna da azaba mai radadi mai tsanani, Allah ya tsare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala yasabanna alladhina kafaru, su da suka kafirce din kasu zaci annama numli lahum khairul li anfusihim, jinkirin da suka ga mun yi musu. Kaga mutum ya zama kafiri ya ɗauka cewa an jinkirta masa ai akwai alkhairi. Kamar yanzu za ka yi ta tambaya cewa halin da musulmai suke ciki, ga halin da ake ciki yanzu, irin waɗannan baya turawan sun dage suna son su yaƙi ƙasar Iran. Ku dai duba fa wancan shekaran iwar haka lokacin azumi duk musulmi ransa a ɓace yake saboda yana kallon abin da ake yi Filistin, yanda ake kashe yara ana soya su a Gaza, ana kashe mata, ana kashe yara, hankali a tashe. Har sai kai ta tambaya to irin waɗannan abu suna ganin sun yi ƙarfi, su suke da ilimi na ƙere-ƙere, su suke da jiragen yaƙi, su suke da ilimi na intanet, su suke da ilimin kaza. Wannan suna ganin sun mallaki ƙasa. Yanzu ga America ta ɗebi manya-manyan jirage ta kai, ana so za a yaƙi Iran, ana so dole kawai sai an durƙusar da ƙasashen musulmai. Ana ganin yanzu a ƙasashen musulman waɗanda suka fara tasowa akwai Iran a cikinsu. Kuma wanda abin da zai baka mamaki, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya, ya ce ƙarshen duniya musulmai za ku zamanto ga ku da yawa, amma ya ce gusa'un ka gusa isaili, yawan ku kaman ruwan sama ne in ya ɗebo datti, to haka wannan yawan kun yake, bai da wani amfani, kamar ruwan sama ya ɗebo karmami. Yau ƙasashen Larabawan nan gaba ɗaya ga su nan, wai sai ka ji yanzu wai tsaron ƙasan Qatar yana hannun Amerika, tsaron ƙasan Saudiya yana hannun Amerika, tsaron ƙasan yankin Larabawan ne yana hannu. Yanzu ɗan ƙasashen da ake ganin su masu ɗan ƙarfi a cikin ƙasashen musulmai karankan ƙasashe uku ne. Na farko ƙasan Turkiya, ita ma kuma kun san tana cikin Europe, tana ɗan bin abin a hankali a hankali. Abu na biyu sai ƙasan Iran, na uku sai ƙasan Pakistan. Waɗannan su ne kaɗai yanzu ƙasashen musulmai da ake ganin sun abin nan. Da haka aka taso wa Iran, ita kanta Iran ɗin yanzu ana son a karya ta. Su Larabawan kuma sun kasa ganewa. A yanzu ana so a yaƙi Iran ɗin, amma ana tsoron makaman da take da shi. Saboda ta faɗa ta ce duk wata ƙasa da aka yi amfani da sararin samaniyan ta aka kawo min hari, ita ma za ta karɓi ta goma shi. A ƙwarai tana da gaskiya yi. Tana da gaskiya, ta ce ita ma za ta karɓi ta goma shi. Don haka ta gaya, to da haka duk ƙasashen Larabawa yanzu jikinsu ya yi dim. Ƙasashen Turai su ma suna tsoro, sun san tana da linzam, tana da makami mai linzamin da in ta cilla zai shiga har gurin. Su ma suna tsoro. American yanzu ita ma tana so ta shiga yaƙin, tana so ta buɗe wa Iran ɗin ido, ki durƙusa kawai shikenan sai ba a yi yaƙin ba, ta ci banza. Iran ɗin kuma ta ƙi. A jiya ne aka yi tattaunawan ƙarshe, muna fatan Allah ya sa kar a yi a Vienna aka yi tattaunawan ƙarshe, Allah ya sa kar a yi yaƙi. To amma abin da zai baku mamaki, ƙasashen musulmai da ya zama na yanzu su Saudiyan su waye ba sa son Iran ɗin. Kuma abin mamaki yanzu gashi ambasadan America Isra'ila bai wuce kwana 3 ba yake faɗa har gwamnatin Saudiya take masa raddi cewa lallai Isra'ila fa akwai wani ambition da take da shi, babban burinta akwai Greater Israel. Greater Israel shine duk wannan ƙasashen sai ta haɗe su. Yanzu ba ta ci Palestine ba, to za ta haɗiye Lebanon, za ta haɗiye Oman, za ta haɗiye Saudiya.
Waɗannan ayoyin da muke karantawa na Yahudu, ai yawancin su ai Banu Quraiza ne ko, wanda suka rayu a Khaibara. Dan haka hatta Madinan manzon Allah suna ganin gidansu ne, sai sun haru gurin. Suna ganin sai sun mamaye Middle East gaba ɗaya. Kuma ta yadda za a fara mamaye Middle East din shine duk wani mai ƙarfi a Middle East yanzu a karya shi, ta yadda an karya shi zai zama na ba wanda zai iya tsayawa a gaban Isra'ila. Wannan dalilin ne yasa kaga an karya Saddam Hussein da sunan akwai nukiliya a Iraki, aka shiga aka je aka duba babu, an karya Saddam. An karya Saddam, an gama da shi, aka faɗo aka ce Arrabiul Arabi, aka haifar da zanga-zanga 2011 da gangan. Misra ita ce kusan za a ce ta tafi dama-dama, Tunisia ta karye, Libya Gaddafi an karya shi, Syria an kori Bashar al-Assad. Yanzu shikenan, abun mamaki kuma wai wanda yake mutumin da ana kallon sa a mazaunin ɗan ta'addan duniya yanzu shine shugaban ƙasar Syria, kuma Donald Trump yana yabansa saboda sun riga sun karɓi Syria. A ran da Bashar al-Assad ya faɗi, Isra'ila duk wani makami da ta sani na Syria babban makami ne, sai da ta shiga ta ƙona shi gaba ɗaya. To yanzu ba ta da threat irin Iran. Kuma dama sun ɗan taɓo ta ai a last year, yaƙin kwana 12 da aka yi, sun ga ƙarfinta. Ta casa Isra'ila sosai. To yanzu kaga kuma ta ce ta yi shirin da ya fi wannan, yanzu haka ana so a karya Isra'ila. Ana gama da Isra'ila kuma za a faɗa kan ɗayan biyu, ko a faɗa kan Pakistan ko a faɗa kan Turkiya. Ana gamawa da su kuma za a tafi kan Saudiya. Ana gamawa da waɗannan su Qatar kan minti nawa ne waɗannan masu shan shayi, sai dai tallan chocolate, in dai ba da chocolate za su yi yaƙin ba da me za su yi? Kaga ai an gama da su. To halin da musulmi yake ciki da aka su kafiran nan suna ganin yanzu sun mallaki duniya, shine Allah yake gaya musu wala yasabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Kar su zaci wannan jinkirin da muke musu khairul li anfusihim, alkhairi ne wa kansu. Inna ma numli lahum liyazdadu isman. Allah ya ce muna jinkirta musu ne dan su ƙara laifi akan laifi. Walahum azabun muhim, sannan kuma suna da azaba na walakanci a ranar lahira. Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin ya ce ma min ahadin barrin wala fajirin illa wal mautu khairul lahu. Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin ya ce babu wani mutumin kirki ko mutumin banza illa wal mautu khairul lahu, face sai mutuwa ta fi masa alkhairi. Li'annahu in kana barran, saboda idan ya zamanto mutum nagari, faqad qala Allah ta'ala, to ai Allah ya ce wa ma indallahi khairul lil abrar, abin da yake gurin Allah shi yafi wa mutane nagari. Sannan idan ya zamanto kuma mutumin banza ne, faqad qala Allah, Allah ya ce inna ma numli lahum liyazdadu isman, ai muna jinkirta musu ne dan su ƙara laifi. To ashe kaga gwanda ka mutum ma gaba ɗaya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Ma kana Allah
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليدلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Wannan ayan Allah Tabaraka wa ta'ala dalilin saukanta na faɗa cewa kafiran nan da suke ganin sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su ba abin da annabi yake kai ba, sai Allah yake gaya mu'minai ma kana Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai yi ba, bai kasance masa ba, liyazaral mu'minina, ya bar mu'minai alama antum alaihi, akan wannan kafircin da ku kuke kai na saba wa manzon Allah da juyawa da'awan manzon Allah baya da juyawa shiryan manzon Allah baya. Allah ba zai bar mu'mini akan haka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba zan bar su akan haka ba. Wata dalili kuma suka ce a'a, kafiran nan da ya zamana cewan sun kafircewa manzon Allah, to Allah ya yi a tsatsansu za a samu kuma wanda za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san kafiran manzon Allah ba kaman kafiran annabi Nuhu ba. Kun ga shi annabi Nuhu da ya zo kafiransa ya kira ya kira suka ki, kawai sai ya addu'a aka bindige su. Rabbi la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Allah kar ka bar wani kafiri a doran ƙasa, in ka bar su ma za su yi tabbatar da bayinka kuma ba za su haifi kowa ba sai fajirai irin su.
Manzo Allah shi kuma bambancin sa da ya je lokacin yana Madina sallallahu yana Makka, ya tafi garin Da'ifa lokacin an samu Amul Huzni. Amul Huzni shine a shekaran Abu Talib ya rasu. Yana taimakawa da'awar manzon Allah. A shekaran Ummul Mu'minin Sayyida Khadija alaiha salam ta rasu, tana taimakon manzon Allah. Annabi sai ya shiga bakin ciki, kafirai sun takura masa sosai. Annabi sai ya tafi Da'ifa. Da ya je Da'if ɗin nan, sai mutanen Da'if su ma kafirai suka haɗa manzo Allah da wawayen cikin su, suka dinga jifan manzo Allah har sai da suka faffasa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jiki. Manzo Allah sai Allah ya turo masa mala'ikan duwatsu, sai ya ce masa Allah ya turo ni ya ce in kasance ƙarƙashin umarninka. Idan Allah ya kai ku ƙasan Saudiya ku je Da'if. In ka je Da'if zaka ga wasu irin duwatsu baƙaƙe malam, sai sun baka tsoro. Wasu irin duwatsu baƙaƙe zaka gansu, ba irin duwatsun mu na nan ba. Kamar da yanzu a ce ka tafi hanyar Das, ai akwai wasu duwatse ku wasu manyan, to sun fi irin wannan. Zaka gansu wasu shirga shirga ababan tsoro sosai. Wannan mala'ikan sai ya ce manzo Allah, Allah ya ce in zamo ƙarƙashin umarninka, wanda suka jefe kan nan zan iya wa duwatsun nan umarni su bi su shafe garin gaba ɗaya. Takayyal yanzu ba muna da dutse a nan ba, dutsen Kobi. A ce yanzu Allah ya bashi umarni sai ya ce dan je ka jiyare ka dawo, a haka yana jan ƙasa ya je ya dawo. Ya kake ganin gidajen nan gurin? Kiliya ko? To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ikan duwatsu ya ce Allah ya bani umarni in ka ce duwatsu su yi haka, haka za su shafe su. Manzo Allah shi sai bai yi irin addu'an Annabi Nuhu ba. Annabi sai ya ce Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryi, sai ya ce qaumi, mutane na, bai rabu da su ba, sai ya jingina su da shi, ya ce mutane na, sai ya ce fa innahum la ya'lamuna, ai ba su san ni annabi ba ne. Ya ce la'alla Allah an yukhrija min aslabihim man yuwahhidullah. Ya kusati Allah zai iya fitarwa daga tsatsansu wanda zai kadaita Allah tabaraka wa ta'ala. Haka aka yi. Yau ga tsatsansu nan ga Maka gaba ɗaya, ittifaki ka shiga Maka da Madina babu kafiri ko ɗaya. Gaba ɗaya duk masu la ilaha illallah ne. Allah ya mallaka wa manzo Allah garin. In ka je ka ga yanzu ginin masallacin Makka kawai, ginin masallacin Makka duk duniya babu gini mai tsadansa. Sai ka irga gini ɗaya, biyu, uku, sai ka tafi gini na 18. Sai in ka ɗauko ɗaya ɗin nan, na ɗaya masallacin Makka, na biyu masallacin Makka, na uku masallacin, har kai ka je 18. Iya wutan da harami, masallacin harami, masallacin manzo Allah da masallacin Makka suke ja, masallacin Madina da masallacin Makka, ya fi ƙarfin wutan da duk Najeriya take sha. Wannan ginin kuma na waye? Na Annabi Muhammadu ne. Masallacinsa ne. A yau a duniya ba wanda yake da gini irin ginin manzo Allah. Ka duba wannan watch tower din, Burjus Sa'a, wanda yake nan yana kallon masallacin Makka, ka je ka ga abun mamaki, gini ne kai haka kana kallon sa. Amma wannan duka yana daga cikin sadaqatul jariya, da su wannan Darut Tauhid Hotel da su waye gaba ɗaya, waɗannan an sa su duk sadaqatul jariya ne. Ko babu komai a nan muna jinjina wa Mamlakar Arabiyyar Saudiya, ta yi ƙoƙari, gwamnatin ƙasan ta yi ƙoƙari wajen kula da wannan masallatan. To zaka ga haka Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi irin addu'an Annabi Nuhu ba, ya ce Allah ya fitar a tsatsan su wanda zai kadaita Allah, kuma Allah ya fitar daga ciki ma. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ga wasu ma, sai ga yar Abu Lahabin tana zuwa gurin Annabi ta musulunta, sai ga dan Abu Jahalin Ikrima ya zo gurin manzo Allah ya musulunta. Kai manzo Allah ma ya gwada wata mu'jiza, yana zaune manzo Allah ya ce wa sahabbansa, ya ce ga Ikrima nan atakun musliman, zai zo muku yana musulmi, fala tasubbu abahu, kar ku zagi babansa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga gani, ya dinga gani ga irin su a irin su Ammar da su waye da sauransu, waɗanda suka dinga zuwa suka shiga cikin musuluncin nan, da irin su Bilalu da sauran dai bayin Allah da dama waɗanda suka zo su suka shiga musuluncin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gani. To Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya masa. To shine a nan ma kana Allah, Allah bai kasance li yazaral mu'minina, Allah tabaraka wa ta'ala zai bar mu'minai alama antum alaihi, akan abin da ku kuke kai ba. Malaman tafsiri suka ce Allah ba zai bar ƴaƴan tsatsan ku ba ku kafirai su zamanto sun mutu su ma akan irin kafircin da kuke kai. Allah zai fitar wa annabi daga cikin tsatsan ku wanda za su yi imani, hatta yamizal khabisa min at-tayyib, har sai Allah ya ware ya bambance tsakanin mummuna daga cikin ku kafiri kenan da kuma musulmi, sai Allah ya ware. Wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi, Allah tabaraka wa ta'ala ba zai tsinka yadda ku gaibi ba, Allah ba zai sanar da ku suwaye munafukai a cikin ku ba, walakin Allah yattabi min Min rusulihi man yasha. Sai dai Allah yana zaɓa daga cikin annabawansa wanda ya so, sai ya tsinkayar da shi gaibu. To a nan gobe muna da maganan gaibu, sanin gaibun annabi. Eh, gobe za mu yi dajiya a nan gurin. Eh, Qur'ani ne yayi wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi. Allah ba zai sanar da ku gaibi ba, walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Amma Allah yana zaɓa daga cikin manzanninsa ya sanar da su. Waye almujtaba a cikin manzanni? Ijtabahu Allah fa adla'ahu fa allamahu fa arrafahu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓa annabi ya sanar da shi min rusuli man yasha. Allah ya ce fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rusulihi, da manzanninsa. Wa in tuminu, inda za ku yi imanin nan, wa tattaku, ku kiyaye dokokin Allah, ya ce falakum ajrun azim, zai zama na ciwon kuna da lada wanda yake babba insha Allah. To wannan ayar mun fassara ta yanzu, gobe daga kanta za mu tashi sai mu ga abin da ta kunsa insha Allah, da batun sanin gaibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Ibadun mu Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa. Yan uwa, muna ta da ƙara jaddadawa, an shiga goman ƙarshe, an shiga goman farko, mun ci goman farko, mun ci goman farko, za a shiga goman tsakiya. Kar a yi wasa, kar a yi wasa. Yanda aka ɗauko himma, ana sallah, ana tarawihi, ana sallan asuba da kai, kana karatun Qur'ani, kana addu'o'i, kar shedan ya rinjaye ka. A ci gaba a haka, a yi ta bautan Allah, a yi ta yi, a yi ta yi. In ka daure Ramadanin nan ta ƙare maka, to in Allah ya yadda zai wala kaga kana ƙara missing ɗin sallah asuba, zai wala kaga kana ƙara missing ɗin salloli, zai wala kaga kana rabuwa da Qur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Barka annabi sallallahu alaihi sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.